Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan hanyar da za ki bi domin ki haɗa man shinkafa. Mai za ki haɗa da shinkafa da kika sani domin ki gyara matsalolin gashin kanki, wanda hanya biyu ne. Za mu faɗi hanya ɗaya a wannan bidiyon, sannan kuma a wani bidiyon za mu yi faɗi wata hanyar da za a yi amfani da shinkafa domin a haɗa man gashi. So yanda kuwa za ki a kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu idan kina so ki haɗa man shinkafa, ko in ce ki amfani da shinkafa ki sarrafa ta ki haɗa man gashi, so yanda zaki a hanya ta farko ba wani abu ne mai wahala ba. Na farko zaki nemo shinkafa ki mai kyau. In son samu ne sai ki nemi shinkafar da ake yin tuwo da ita, ɗanyar shinkafa kenan. Idan kika nemo ta, sai ki kawo, kika same ta, sai ki nemi man kwakwa. Abubuwa biyun nan su zaki nema. Idan kika samu shinkafar nan taki, a hanya ta farkon ne yanda zaki shine zaki niƙa ta. Ma'ana idan kika samu shinkafar kika niƙa ta, zaki niƙa ta. Idan kika niƙa ta, so sai ki batta. So idan kika batta, sai ki samu man kwakwan ki. Idan kika samu man kwakwan kika ɗan samu ɗan kofi ko ɗan tasa ko ɗan kwanon da zaki haɗa wannan man, sai ki zuba wannan man kwakwan. Idan kika zuba wannan man kwakwan kamar a kwalba ɗaya, idan kika zuba kamar kwalba ɗaya, sai ki ɗauki wannan garin shinkafar da kika niƙa ta zama gari, sai ki ɗauki kamar rabin cokali sai ki zuba. Ya danganta da yanayin man. Idan man yana da ɗan yawa sosai sai ki zuba cokali ɗaya, idan bai da yawa sai ki zuba rabin cokali. Idan kika zuba rabin cokali sai ki gauraya shi. Idan kika gauraya shi sai ki samu ɗan ƴar tukunya ƙarama. Idan kika ɗebi ƴar tukunya ƙarama sai ki ɗan zuba mata ruwa. Idan kika ɗan zuba mata ruwa sai ki zuba wannan, sai ki ɗora wannan man da ruwan shinkafan da kika sa a wannan ɗan tasan ko ɗan kwanon, sai ki ɗora a kai. Idan kika ɗora a kai sai ki ɗan sa wuta, wutan ba sosai ba, sai ki ɗan bashi ya ɗan tafasa ruwan. Idan ya tafasa, kaki da yanda wannan sinadarin naki zai lime a cikin ruwan har ya zama na kin kasa bambance ruwan da man. So yanda zaki, idan kika ɗan sa, zaki iya ɗan samu ki ɗan samu abu ma ki ɗan riƙe yanda ya zama dai abin yana cikin ruwan kuma ruwan yana tafasa, man yana cikin ruwan kuma ruwan yana tafasa ba tare da ya shigo jikin man ba. So sai ki, idan kika ɗan tafasa shi kamar na minti 5 sai ki sauke, sai ki bashi ya sha iska. Idan kika bashi ya sha iska, so wannan man sai ki samu guri ki adana shi, ki sami ƴar kwalbaki, shi zaki na shafawa da daddare kafin ki kwanta bacci. Shi zaki na shafe gashin kanki da ki har can ƙasan gashin kanki zaki na shafawa. Idan kina shafawa kullum kullum kafin ki kwanta bacci, idan kika tashi da safe sai ki wanke kanki da ɗan mayukan wanke kai ko kuma abubuwan shampo da ake amfani da su ake wanke kai, sai ki wanke kanki. Insha Allah in dai kina haɗa wannan sinadarin kina amfani da su, za ki ga kin samu sauƙi a matsalolinki ba tare da kin sha wata wahala ba. Kin ga wannan hanya ce mai sauƙi da ake amfani da ita domin ki haɗa man gashi ba tare da kin samu wata matsala ba. Kuma ake ne amfani da shi ko da sau biyu ne ko kuma duk lokacin da zaki tsefe kanki ya zamana zaki amfani da shi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo namu ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa a bidiyo na gaba.